Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lokacin da muka bayar, ga lambar waya nan, za a kira mu a lokutan da muka ba da ko kuma a tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu. Game da matsala ta ƙurajen fuska. Ƙurajen fuska mun yi bayanai da dama a baya da abubuwan da suke sabbaba su da abubuwan da suke kawo su. Musamman kamar yadda muka ce, idan mutum yana amfani da gyaɗa ko yana mutum mace mai yawan cin gyaɗa za ta riƙa samun matsala, ko namiji ne. Sannan idan mace tana yawan shafe-shafe, ta shafa wannan mai mai canza launi, ta shafa wannan, ta shafa wannan, za ta iya samun ƙuraje. To idan ta samu wannan ƙurajen, ƙurajen sukan nauyi kashi uku. Akwai ƙuraje na mai, zaka gan shi daban. Akwai ƙuraje na halittar ɗan adam wadda ya zamanto ta kai wata gargara marhala wadda ake kiranta a Hausance ta balaga, za a ga akwai wannan. Akwai wanda da yawa in wannan ƙurajen suka zo daga sun yi aure za a neme su a rasa. Akwai kuma wanda daga cikin jiki ne, tana da me ake kiran shi, tana da calcium, wanda duk abin da ta yi amfani da shi zai zama to za a ƙuraje sun fito a fuskar su. To ko ma wani irin ƙuraje ne, gaba ɗayansu, na halittar ne, na mai ne, na waye, ku yi amfani da wannan haɗin da za a baku guda uku. Abubuwa guda uku za ku haɗa. Za ku samo karas, karas wanda kuka samu, wanda kuka sani na ci, za a same shi. Sai a samu tafarnuwa. In aka sa ɗanyen shi, ki samu kamar guda ɗaya babba ko madaidaici, sai a daddaka shi. Sai a samu tafarnuwa sili biyu haka, tunda ƙwallo ce haka tana da sili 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 biyu, sai a ɗauka sai a haɗa da wannan karas ɗin, sai a jajjaga shi, a kwaɓa shi. Sai a samu cokali ɗaya babba na zuma, sai a dama, sai a bar shi ya ɗan minti 15 a haka. Sai ki ɗibe shi ki shashafa a fuskarki, ki ba da minti 15 ko 20, sai ki samu ɗan ruwan ɗumi da tawul, sai ki wanke fuskarki. Kullum ki riƙa wannan, ko dai ki yi shi da daddare kafin ki kwanta, ko kuma ki yi shi da safe bayan kin tashi bacci. Karas, tafarnuwa, zuma, haɗa su a kwakkwaɓa su. Bacin an kwakkwaɓa su sai a shafa. Bacin an shafa an ɗauki wani lokaci, musamman minti 15 zuwa 20, sai a wanke. Ko suna ƙananan ƙuraje ne, ko suna ruwa, ko suna faffashewa, ko suna ƙaiƙayi, don Allah ku jarraba wannan magani. Idan kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada kamar yadda kuka gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.